To jama'a, barkamu da saduwa a cikin shirinmu na kai tsaye da muke kawo muku duk ranar Laraba, inda muke tattaunawa da wayanda suka shafi wato wasanni, musamman na da ake gudanarwa, yadda shi wasa za ka yi riƙe shi ya zama na cewa ka samu riƙe kanka da kuma iyalai, na ganin cewa wasan nan zai kai ka duk inda kake ba ka tsammani. Sannan kuma wasa ne da zai sa ko ina a san ka, kuma za ka yi ratsawa a duniya ko da yaushe. Kuma a ko da yaushe dai mukan gayyaci 'yan wasa, ba kuma na sai ƙwallon ƙafa ba, ƙwallon kwando, ƙwallon raga, ƙwallon hannu, duka dai da wasanni da dama. Yau kuma muna tare da Ibrahim Suleiman, wanda kowa ya fi sanin shi da Bahagon 'Yan Sanda. Ɗan dambe ne wanda yake wakiltar Jamus, wato Arewa kenan. Da shi za mu wato tattauna da ku a wannan lokaci, inda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya bayyana mana yadda wasannin damben yake, ya aiki, ya taya kai ya shiga, wani irin alkhairi ya samu daga cikin wasan, da sauran dai batutuwa da dama za mu tattauna da shi. Sannan kuma za ku iya turo da tambayoyinku domin shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya amsa muku wa'annan tambayoyi da wato muke so mu a wannan hira na harkokin wasanni. Matashi ne ya kama wannan wasan na dambe, inda ya kai shi wurare da dama. Yana da iyayen gida da suke kula da shi, yana da kuma abokai na arziki da a yaushe suke harkoki, banda alkhairai da ya samu da sauran abubuwa wanda sai shine zai iya sanar da mu, inda za mu tattauna da shi dan anjima. Sunana Muhammad Abdu Mamanski Fatirin Wada, zan gabatar muku da shi wannan shirin, kuma ta da fatan ku masu sauraro za ku turo tambayoyi da kuke ganin shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda zai amsa muku. Kuma kamar yadda kuka sani, muna dakon shi ne a daidai wannan lokaci, san yadda za mu ci gaba da gabatar da shirin tare da Bahagon Shagon 'Yan Sanda da ake kira Ibrahim wato Suleiman a daidai wannan lokaci. Haka kuma kamar yadda ku sani, duk ranar Talatar mukan kawo muku wannan shiri ne da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya da kuma Nijar a yaushe a wannan lokaci. Kuma ko da yaushe mukan ba da dama na turo da tambayoyi. Sannan za ku iya bibiyar wato BBC Hausa a yaushe, musamman a harkokin labaran wasanni, tun daga wato bbchausa.com da kuma wato Facebook, inda kuna da damar da za ku tafka muhawara, shi ma kuma kuna da damar da za ku turo da ra'ayinku da kuma sauran batutuwa. Kuma bayan wannan hira, idan mun gama da ita yau da daddaren na, akwai wasanni da za a yi na tamaula, inda a shafinmu na bbchausa.com za mu kawo muku wasa da za a buga tsakanin a wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ita da Bilbao. Wasa ne mai zafi na ganin cewa yanzu Barcelona ta koma ta biyu, ita wato Real Madrid ta ɗare mataki na ɗaya, ganin cewa a wasan da suka haɗu a farko Real Madrid ce ta samu nasara a kai. Saboda haka za mu kawo muku wannan shirin kai tsaye, inda za ku bibi yadda za a gabatar da wasan da kuma wato yadda wasan yake gudana in Allah da. Tun da misalin ƙarfe 8:30 zan gabatar muku da shirin a wato sashenmu na bbchausa.com, tare da fatan za ku biyo mu a rediyo. Kuma tun da yammaci za mu kawo muku wato labarin wasanni shi ma kuma. Sannan da safe muna kawo shirin labarin wasanni da safe da kuma hantsi. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu wato a shi wannan shiri. Yaushe na ta da Bahagon Shagon 'Yan Sanda a daidai wannan lokaci, inda za mu fara tattauna da shi. Cikakken sunan shi dai Ibrahim Suleiman. Bahago, barka dai.
A zo sai mai gida.
Na gaisuwa, amma kamar inda kake ya ɗan yi duhu.
Ya ɗan yi duhu ko?
Na'am, eh.
Zan koma gun haske.
To Bahago, ka san lokacin da ya ba shi da yawa, kai muke jira mu fara, jama'a na ta jira.
Nan ya haske kenan.
Yau wato haka yayi. Amma ba za ka kallo ni ba sosai da nake kallon ka.
To bari mu matso. Sai mai gida.
Yawwa. To yayi, Bahago. To ya ƙoƙari. To kana saurare na?
Ina sauraron ka, mai gida.
To ina tare da Ibrahim Suleiman, wanda aka sani da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Bahago, ta yaya kai ka samu sunan Shagon 'Yan Sanda?
Mai gidana ne Bahagon 'Yan Sanda. Ni da na fara dambe, na zo na samu mai gidana ana ce mai Bahagon 'Yan Sanda. To ni ganin ina ra'ayin dambe na shiga dambe, shine na zama shine ainihin Bahagon 'Yan Sanda. Ni hawan sunan ne da yake yanzu ya riga ya daina dambe.
Na'am. A wani gida ka fara yin damben naka?
Inda na fara yin dambe a Giwa ne garinmu, Giwa can Zaria, a nan ne fara yin dambe.
Na'am. To wani gida ne kaga ka fi samun suna a ciki, da yake kamar Maraba ma nan ma inda shi mai gidan naka yi wasa?
Maraban Yanya kenan.
Na'am, eh, gidan Bambarewa.
Gaskiya a Kaduna ne na fi samun da ya suna haka sosai.
Na'am.
To tun farko me baka sha'awa ka shiga wasan damben gargajiya, Bahago?
Ni kawai dambe kawai na shigo ta haka na ra'ayina ne, ban shiga kawai don in wani abu, kawai na shiga kawai ra'ayina ne, saboda lokacin ana dambe a garinmu a nan Giwa an fara yin ana wasan dambe, kawai na ga a wannan fa wasan maza ne, kawai na shiga harkar dambe. To tun ga lokacin wasa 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 na ga eh har na bar gari ni ma ina wasa.
Na'am. A gida ka samu goyon bayan cewa eh kai wannan wasan?
Gaskiya ban samu goyon baya ba, don har kayan wasa na ma har ƙona su aka yi.
In ka ce kayan wasa, me da me kenan?
Da irin su ɗamara, su guru, layoyi irin wanda ake sassawa a jiki haka, har da zare wanda ake ɗaura hannu. Yaya ta ɗauka ta ta ƙoƙƙona su ma don kan.
Na'am. Eh. To me yasa to ka zo kuma ka ci gaba da wasan duk da gashi an ce an hana ka amma ka ci gaba da wasan? Me baka ƙwarin gwiwa ka ci gaba da wasan?
A to lokacin ka san akwai yarinta gaskiya. Akwai yarinta lokacin gaskiya, don an ƙona man kaya, da aka ƙona man kayan ma haushi na ji, na kama kuka gaskiya, da na gudu na bar garin ma na tafi. Na yi tafiya ta a can na ƙara haɗo su kayan da duk wasu irin ɗan marori layoyi a can ina da mai gidana wanda ya haɗa man, shine Bahagon 'yan sandan nan kenan. Duk shi na bani irin wannan abin na zazzagawa na zarce haka wanda za a sa, duk shi ya babbani su.
Amma Bahago, ya aka kafi mai gidanka suna?
Ah, to ban sani ba, wannan daga Allah ne ai.
Eh. Kuna haɗa sunanku na Bahagon Shagon 'yan sanda, me yasa kuka Bahagon 'yan sanda, Bahagon 'yan sanda? Ko wata alaka ne da 'yan sandan ko kuma yaya, ko kuma kawai suna ne?
Suna ne kawai, suna ne wannan kawai, ba wata alaƙa da 'yan sanda. Amma dalilin haka ya sa 'yan sanda gaskiya da yawa suna ƙauna. Suna ƙauna ta masu da yawa sosai ma.
Bahago, wani fili ne ka fi jin daɗin dambe a cikinsa?
Gaskiya, eh to, akwai fili, akwai na fili uku ne dai.
Da wane da
Akwai na Kaduna, akwai na Sokoto, Akwai na Maraban Nyanya kuma.
Ɗaya kenan. Biyu. Na Maraban Nyanya. Ban ji kai
Eh, shi ma na tashi ina ƙarami.
Ban ji kai maganar Kano ba, da yake a nan ne ake neman sarauta da sauransu, ko kuma Abuja inda yanzu kake wasa.
A Kano ma ina jin daɗin shi, ina jin daɗin damben Kano gaskiya, ina jin daɗin gidan damben Kano.
Na'am. Bahago, a cikin mawaƙan dambe yawanci dambe baya yiwuwa sai da mawaƙa da makaɗa za su yi ma kiɗa. Wani mawaƙi ne ko makaɗi in kaɗa ma sai ka buga dambe ko kana so ko baka so?
Wannan Ashafa ne, gaskiya Ashafa da inda ya kiɗa min ganga ko me ko ban niyyar dambe ma ba sai ne dambe. In dai Ashafa zan je buga min ganga.
Ya kake ji idan To ya kake ji idan yana kaɗa ma da har zai sa sai ka yi dambe?
To ai gaba ɗaya ma in ya fara buga min hankali na ma bai kwanciya ne, gaba ɗaya in ma ban yi damben ma ban jin daɗi. Gaba ɗaya hankali na bai kwanciya a buɗe in dai na fara jin gangan nan ta Ashafa.
Na'am. To Bahago, ka ɗauki wannan damben gargajiya sana'a tare da kai ko kawai kana yi ne kawai don sha'awa?
A lokacin da na fara ta gaskiya ban ɗauke ta sana'a ba, na ɗauke ta ta marmari ne. Amma yanzu ta zama ta bi man jiki ma ta zama man sana'a. Don gaskiya aƙalla yanzu na daɗe, zan kai shekara irin 12 ina yin ta. 12.
Kana yin wannan. Ko za ka yi tuna alkhairan da ka samu ko kuma wani wasa ne ka yi shi Bahago ba za ka manta da shi ba, irin alkhairin da ka samu a wasan?
Gaskiya eh akwai, ina tuna wasanni mana, suna da yawa ai. Suna da yawa wanda na ji daɗi gaskiya ba zan manta da su ba.
Eh, za ka iya gaya mana wasu daga ciki?
Eh, akwai wani wasa wanda na ci moto a Katsina, gaskiya na ji daɗin shi. Akwai wani wasa kuma wanda na buge Ebola.
Wanda kana nufin wanda kuka kai da Dogon Aleka kenan?
Eh, gaskiya na samu alheri sosai, na samu alheri, na ji daɗin shi. Akwai kuma wanda na buge Ebola, shi ma na ji daɗin shi sosai.
Na Eh, a Kano kenan.
A Kano kenan. Akwai kuma wanda na buge Mai Takwasara, shi kuma a Sokoto ne, shi ma na ji daɗin shi gaskiya.
Na'am. To Bahago, ka yi nisa a wannan wasan, ga irin lokacin da ka ɗauka. Shin wannan sana'a za ta iya riƙe mutum ba tare da ya zama cewa yana yawon maula ba ko ya dogara da wani? Wannan sana'a tana iya riƙe mutum kenan?
Za ta iya riƙe mutum mana, amma ya riƙe wasu yara yana ciyarwa. A za ta iya riƙe wannan mutum in ma kana da iyalai, ba ma iyalan ba, ba wai ɗaya ba ma. Ban tunani gaskiya ban ma taɓa aure ba, amma ina sa ran in yi. In kana da iyalai ma wannan sana'a duk za ta riƙe ka gaskiya.
Na'am. Wasu Bahago suna mamakin wai ta yana ɗan dambe yake samun kuɗi.
To, kuɗin ɗan dambe ai daga 'yan kallo ne. Daga 'yan kallo ne za su ba da, sannan kuma kusan kashi uku ne.
Daga 'yan kallo, daga ƙungiya, to mai gida, mai gidan shi ma ya ɗan kallo ne, kashi biyu ne ma sai mai gida.
Kamar yanzu wannan lokacin da aka kawo ake sa muku dambe nan da nan rana ɗaya mutum ya mota, ka yi na'am da irin wannan lokaci da ake wannan?
Eh, gaskiya na ji daɗin wannan lokaci.
Ana danganta yawancin wa 'yan dambe da shaye-shaye, Bahago, kai ka yadda da haka?
To gaskiya masu shaye-shaye dai ina ba su shawara dai gaskiya su daina. Su daina irin wannan gaskiya, dan nan ba kana shaye-shaye gaskiya ba ka tafi ko ina ba.
Bahago, cikin wasannin da kai, wani wasa ne kai har yanzu a ranka yana nan a tsaye cewa eh baka ji daɗin wasan nan ba, walau buge ka kai ko wani abu, wani wasa ne ya ɗaga ma hankali?
Wanda ni aka yi man?
Eh, wanda aka
Wanda aka yi min ko na yi?
Wanda aka yi ma har yanzu yana na ranka, ko buge ka aka yi.
Akwai wani wasa a Maraban Nyanya. Gaskiya na ji haushin wasan nan sosai, na moto ne ni da Ebola. Na ji haushin wasan nan.
Eh, me ya baka haushi kai kuwa?
A wasan ne aka buge gaskiya, na ji haushi gaskiya, da na je da ran ma na ci motar nan.
Eh. A cikin wayannan wayanda kuka fi haɗuwa da su, Garkuwan Cindo, shi Ebola da kake magana, da kuma a Dogo Mai Takwasara, wane ne fi baka wahala a dambe da shi?
Wanda muke da kuwa da shi sosai?
Eh.
Garkuwar da ne kawai muke garkuwa da shi, muke tsaya mai damba sosai.
Amma daga baya ana ganin kun zama abokai kai daga.
Kai, duk iya mutunci na
Ban ji me kace ba, Babu.
Duk mutunci ne na fili, duk wanda ya ce mun zama abokanai ba gaskiya ba ne.
Na'am. Akwai damben da kuka yi a Kano, ka taɓa yin dambe ko irin wannan da kai da Garkuwa?
Ni da shi? Gaskiya mun wahala a damben nan gaskiya.
Ina nufin ka taɓa, eh, an sha wahala sosai kuma kowa ya ga jarumtar da kuka yi. Ka taɓa yin dambe mai wahala irin wannan, Bago? To kar ku manta dai muna tattauna ne da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda cikakken sunansa shine wato Ibrahim Suleiman, da muke tattauna da shi a wannan lokaci, kuma sai a don mana afuwa saboda Bago, ban sani ba ko kana jina. Za a dan mana afuwa na yawanci yanzu kamar dai ko an samu matsala ne daga gurin shi, tunda ni dai gane dai tar ina magana kuma komai lafiya lau. Muna tattauna ne da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wato yana buga damben gargajiya ne, kuma shi mutumin Kaduna ne, a Giwa yake, amma yanzu yana wasansa a Abuja a daidai wani lokaci. Yan damben nan sukan je kowane gidaje a faɗin Najeriya. Ka zama jarumi, jikin naka ma ya zama na cewa kana da ƙarfin da zaka iya wato dukkan wasanni da sauransu. Za mu sake tuntuɓar shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda ne idan mun same shi, wato tun da akwai tambayoyi da zai amsa mana a daidai wannan lokaci, don kuma da yake lokacin namu da ya fara ja ba mu natsa ba a shirin da mu, domin akwai tambayoyin da muke so mu ga cewa wato zai amsa mana shi, sai kuma ga matsala da aka samu wato ta kamar wato network. Sunana Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada nake gabatar muku da shi wannan shirin, inda tare da Bahagon Shagon 'Yan Sanda muke tattauna. Ka kuma idan an jima da misalin ƙarfe 8:30 zan gabatar muku da shiri kai tsaye a wasa na Barcelona da Athletic Bilbao. A bbchausa.com za ku yi bibiyar ku ga yadda ake taka leda a wannan wasan, wa zai yi nasara. Barcelona tana buƙatar wannan makin saboda tuni dai Real Madrid ta hau kan Barcelona tunda wato a gasar La Liga da ake buga, kuma wasanni ya zo gangara. Saboda haka Barcelona tana buƙatar shi wannan maki, ita kuma Real Madrid za ta buga wasanninta a gobe da Sabiya idan Allah ya kai mu. Saboda haka Barcelona ta samu nasara, to zai ba ta dama ta jira ta ga sakamakon da Real Madrid za ta buga. Yau ma kuma akwai wasanni da za a buga, wato Leicester za ta buga wasa, akwai kuma wasa na Tottenham ma da West Ham United. Shi kuma za ku yi sauraron mu a shirin na labarin wasanni da daddare da kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu, don jin sakamakon yadda wayannan wasannin za su kasance. Idan ba mu samu ba gobe za mu tattauna da ku masu sauraro na harkokin damben gargajiya, ya kuke gani da ake gudanar da su musamman a Najeriya, gargajiya ce, wani gyare-gyare kuke gani, me ya kamata a ce an samu ko kuma an yi na ganin wasan na an ɗabbaka shi ya samu ci gaba a ciki. Bari samu wanda ko za su iya aiko da saƙon cewa za su suna da gudunmawa wato da za su ba da a shi wannan shiri. Tun farko dai muna tattauna ne da Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
To amma kuma hakan bai ba, wato an samu matsala, kuma yanzu ba mu samu shi a kan layi ba. Ina ta duba ko in har ya sake dawowa za mu ci gaba da wato tattaunawa da muke da Bahagon Shagon 'Yan Sanda Ibrahim Suleimanu a hirar da muke yi irin duk rana irin ta yau ta Talata. Kamar yadda kuka sani, kar ku manta, duk ranar Talata ne muke gabatar muku da shi wannan shiri na wato labarin wasanni ko kuma tattaunawa da wayanda suka yi fice a fagen wasanni. Ya kai lokacin da matasanmu za su san cewa wasa idan ka riƙe shi zai kai ka wurare da dama. Karatu zai taimaka ma shi ma nan ka samu aiki, amma wasa ba inda ba zai kai ka ba. Za ka haɗu da manyan mutanen da watakila ma kana aiki ba za ka yi ganin su ba, amma shi a wannan wasa da kuke tunani matashi zai iya riƙe shi, zai kai shi wurare, zai riƙe kan shi, zai kuma riƙe yan uwa, ya taimaka wa duk wanda zai taimaka. Shi yasa muke tuntuɓa su wayannan yan wasan su gaya mana irin ƙoƙarin da suke yi ko kuma wahalhalun da suka yi har suka kai irin wannan gaba na riƙe kansu da kowane lokaci, musamman damben gargajiya na yanzu ta kai lokaci da wasa ɗaya ne kawai za a sa za ka samu nasara, wato bai fi kai minti 30 ba zuwa awa 1 ka bige mutum, a ɗauki mota sukutum a baka. Banda wannan, kana da iyayen gida za su ɗauka su baka, kuma su ma masu gabatar da wasan za su samu alheri, kai ma ka samu, sannan kuma masu bibiyar wasan su farin ciki da wannan wasa, domin wasa ne na jarumi, sai kana da jarumta, kuma sai kana da tambaya tambaya na cewa yadda za ka dinga samun nasara a wasannin nan. In har ya zama na cewa kai jarumi ne, kakan ɗauki bugu kuma kana bigewa, to za ka samu wato masu ƙaunar ka ta ko ta ina inda baka sani ba a Najeriya nan, kuma za su dinga riƙe ka. Abubuwa da dama, akwai mutanen da suke ba ɗan damben mota ma haka kurin, kila wani ɗan damba ne zai gagara ka bige, sai ga sun ɗauki mota sun baka, ko wanda za ga ya ba ɗan damba fili, akwai mai ba da gida, akwai wanda ma zai baka mata. In ban manta ba, akwai Ashiru Oro, sarkin dambe, ya riga ya ritaya, mata aka ɗauka zugudum aka bashi, saboda wannan an bashi kuma mota banda gida da aka bashi. Wasu da dama kuma Saudiya ake kai su, ga su nan da sauransu, duka saboda harkar nan ta dambe, saboda harka ce ta jarumta da zaka nuna jarumtarka sai ya zama da cewa ka samu kyauta a wannan wasan namu na gargajiya. Kuma wasa ne da yake da tushe da tarihi a wato harkar wasanni, kuma ana alfahari da shi, musamman wasannin da ake yi a Najeriya yawanci dama akwai na gargajiya da a ciki akwai kokawa, akwai langa, akwai abula, akwai kuma ayo daga ɓangaren wato kudancin Najeriya kenan. Haka ake gudanar da wayannan wasannin na ƙasa. An amince da wannan wasanni na dambe, ko da yake idan an je wasannin ƙasa ba ɗaure hannun su suke da kari ba, sukan sa wato safar nan da ake boxing da ita, wato gloves, sai sa hannunsu suna duka saboda a rage fitar jini ga mutane. Amma su kansu yan damben sun ce ba daɗin irin wannan wasan suke ji ba, ganin cewa sun saba ɗaure hannunsu, amma yanzu an ba su wato wannan glove da ake cewa wanda yan damben boxing suke amfani da, sai suke cewa ai ba su masu da maraba da yan damben boxing, saboda haka su sun fi so a bar su su yi wasan haka ba tare da shi ba. To amma da yake a gwamnatance ba za a bari ba mutane su sha wahala, tunda wasa ne na wato da ake samu na rufin asiri, ba sa so su ga cewa mutum ya samu wato an nakasa shi da sauransu. Har yanzu dai ina dakon ko zan sake ganin Ibrahim Suleiman Bahagon Shagon 'Yan Sanda don tattaunawa da shi da muke a wannan shiri namu, kuma aka samu matsala wato aka samu matsala, kuma daga baya muka neme shi muka rasa. Ina duba ko zan same shi. Ban sani ba ko idan ko kuna da gudunmawa da za ku ba da, za ku iya turowa mu yi ƙoƙari mu magana da ku, musamman a wannan rana irin ta Talata, don tattauna a shi wannan shiri namu da muke kawo muku duk ranar Talata a wannan lokaci. Dan da mai sha'awa yana da gudunmawa da zai ba da, to zai iya ƙoƙari mu ga mun tattaunawa da shi, kuma ya zama na cewa mutum ya samu ya shirya guri mai kyau yadda min kirawo shi za mu samu dama ta wato tattaunawa da shi kai tsaye. To bari ina gani ina ta da wani Aliyu Bubakar, ko Allah zai sa zai ina da gudunmawa da zai iya bayarwa a daidai wannan lokaci. Kuma mutum ya ƙoƙari ya zauna a guri mai kyau da zai zama na cewa za a samu wato haske da yanayi mai kyau a tare da shi a wannan lokaci. To na nemi Abubakar, shi ma dai ba a same shi ba a daidai wannan lokaci. Bari in ƙara sake neman wani shi ma ko zai ba da gudunmawar mu. Sai ya mana afuwa na rashin Bahagon Shagon 'Yan Sanda a daidai wannan lokaci. Akwai Abdul Lolo, shi kuma a daidai wannan na same shi, bari in gani ko shi ma Allah zai sa za mu iya ganin shi. Abdul Lolo, idan yana da gudunmawa da zai ba da musamman a wannan lokaci a kuma labarin wasanni da muke gabatarwa. Abdul, barka dai.
Assalamu alaikum, Maman Siba, na wuni?
Amu alaikum salam. Abdul, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, lafiya.
Akwai haske a bayanka kuma bana ganin ka sosai.
Eh to, kuma haka ne gaskiya.
Eh to shine. To ina ganin haka ya Abdul, barka da wannan lokaci. Wani gudunmawa kake da ita a wannan shiri namu?
Eh to, da farko dai ina gaida mutane al'umma gabaki ɗaya. Na muku fatan alkhairi.
Na'am.
Sannan kawai dai ina ba da gaisuwa ne.
Kai kana harkokin wasanni ne ko baka yi?
Eh to, gaskiya bana harkokin wasanni, amma ina kallon 'yan wasa.
Eh Abdullahi, dama daga ganin ka dan hutu ne, ba za ka yadda wannan jikin naka ka motsa ba.
A training ɗinmu gurin gym ne kawai.
Eh to, amma ai akwai shawara za ka yi ba matasa na cewa in ka riƙe wasa zai iya riƙe ka, ka riƙe kanka da
Eh to, gaskiya da dama wasa kamar mu mutane 'yan arewa, wasu sun ɗauki bal kamar abin entertainment ne kawai, wasu ba su riƙe abin a matsayin sana'a ba. To a zahirin gaskiya, idan ka riƙi bal da muhimmanci, za ta iya taimaka maka a rayuwa har ma ka taimaki wani. Saboda so da yawa akwai waɗanda suka taso ana ganin kamar ba za su cimma gaci ba, za ka kuma abin ya amfane su har ma sun tallafa wa al'umma gabaki ɗaya.
Na'am. To cikakken sunan naka?
Sunana Abdulaziz.
Na'am. To mun gode, Abdulaziz.
Eh, mama, na gode.
To madalla, sai an jima kenan.
Ta yi.
Yadda muka tattauna da kenan Abdulaziz a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka sanar da ku kafin mu karkare shirin, za mu ba ku dama na ba da gudunmawa kuma a wannan shiri, tun da mun rasa shi Ibrahim Suleiman, wato Bahagon Shagon 'Yan Sanda da muke tattauna da shi, ɗan damben gargajiya a daidai wannan lokaci. Na duba wanda za mu samu kuma yanzu ya ba mu gudunmawa shi ma a daidai wannan lokaci da muke gabatar da shi wannan shiri. Suna na dai Muhammad Abdu Muhammad Skifa, kamar yadda na sanar da ku, na neman wani wanda wato shi ma zai ba mu gudunmawa a daidai wannan lokaci. Ina da Muktar Muhammad Muktar, bari in neme ka tare da fatan ka shirya kana guri mai wato wanda za mu iya ganin ka. Muktar, Allah ya sa kana tare da mu a daidai wannan lokaci. Shi ma zai ba mu tasa gudunmawar ne na wato harkokin wasanni. Muktar, barka dai. Assalamu alaikum. Hello. To ban sani ba ko Muktar da yana ji na. Mun ba ku lokaci ne ku ba da gudunmawarku na wannan wato shiri da muke na tattaunawa da wato masu harkokin wasanni don ganin cewa matashi zai iya riƙe kanshi, ya hana shi shaye-shaye, ya kuma samu alkhairai, zai riƙe kanshi ya kuma riƙe wasu a lokacin da yake gudanar da wannan wasanni. Idan ba ku manta ba kuma akwai motsa jiki ma, bayan da kake wasannin nan zaka samu kuma ka motsa jikinka yadda ya kamata. To yanzu bari in tuntuɓi Sule Musa, wato Sule Sule. Allah ya sa na faɗi sunan naka daidai kamar yadda na gani. Shi ma zai ba mu wato tasa gudunmuwar, mu ga wato ko kuma mu ji me zai ce a daidai wannan lokaci. To ban samu Sule Sule ba, bari in ƙara tuntuɓar wani don ci gaba da tattaunawa da muke akan harkokin wasanni na matasa, ya za a guji shaye-shaye, ta yaya mutum zai riƙe wasanni ya ga cewa ya dogara da kansa a kowane lokaci. Wasan nan zai baka dama wato ka motsa jikinka, sannan kuma ka riƙe kanka, ka riƙe kuma yan uwa a kowane lokaci kamar yadda wato aka saba, kamar yadda kuma abubuwa suke tafiya. Shi dai wasan da ka riƙe shi wato zai iya kai ka wurare da dama. To ina dai ta ƙoƙarin samun wato wani, na nemi Sule Sule ban same shi ba, bari in samu Aliyu Abubakar SG idan kai kuma kana kusa, Aliyu. To wato duk dai wanda nake ta nema ban san me ya faru ba, ga shi dai na ga mutum amma kuma haɗuwa da shi dai abin yayi wahala. Yau dai sai dai yayi mana afuwa masu wato bibiyar shi wannan shiri da muke gabatarwa ranar Talata a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 2 don tattaunawa da wayanda suka yi shura ko kuma wayanda suka san wasanni, suke son wahalarsa, kuma suke sanar da mu irin wahalhalun da suka bi da ƙalubalen da suka samu kafin su kawo irin lokacin da suka kai, domin faɗakar da 'yan wasanmu musamman ma ɓangaren yawancin arewacin Najeriya, domin ganin wato su ma mutanenmu sun tashi tsaye na rungumar shi wannan wasa, yadda mutum zai yi shi ya kuma samu ya riƙe kansa. Bari na ga Umar ko kuma wato na ga Abdulrahman Shehu a daidai wannan lokaci. Bari mu gani ko za mu samu magana da shi Abdulrahman Shehu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, barka da aiki.
Abdulrahman, barka. Yawwa, Allah ya sa sunan daidai ne, Abdulrahman ko?
Eh, Abdulrahman.
Na'am, to kana tare da mu, na gudunmawa zaka bayar na cewa dan wasa ko kuma matashi zai iya riƙe wasa ya riƙe kansa da kuma taimaka yan uwa?
Eh, tabbas matashi zai iya riƙe kansa ya taimaka wa 'yan uwansa. Musamman matasanmu da suke tasowa, kamar waɗanda suke yin bal haka. Muna gani 'yan under 18 haka suna yin taimako haka. Su ga sun taimaka wa 'yan uwansu da kuma matasa 'yan uwansu. Yawwa, shine wannan.
Me yasa ne bal ka kira bacin wasannin nan suna da yawa a duniya, ba sai bal ba kawai?
Da yake yanzu dai matasanmu sun fi kama a ce mai da hankalinsu akan ƙwallon ƙafa. Shi yasa na faɗa haka. Kuma ko a shirin nan kun fi kawo matasa masu yin ƙwallon ƙafa. Shi yasa.
Wasu suna ganin cewa wannan annobar ta cutar corona za ta kawo nakasu, wasan zai yi ƙasa da sauransu, ba za a dinga ziyarce-ziyarce ba. Kai ka yarda da hakan ko za a samu sauyi nan gaba?
Eh to, gaskiya dai kamar yacce mutane suke son ƙwallon ƙafa, a tunanina ba za a samu wannan sauyin ba, ko da yake duk da yanzu a intanet muke kallon bal, ana mai da hankali sosai haka ana kallon ta. Kuma da yake abin corona ya ɗan fara jan baya, insha Allah komai zai dawo daidai kamar yacce yake da, muna fatan
A ina ne ya ja baya?
Kamar dai mu da yake ni na je abroad ne, ina nan ina karatu a Turkey, gaskiya ya ja baya sosai.
Na'am.
Sakamakon kwanakin baya abin ya yi worse, ba a fita, ba a zuwa ko ina, amma yanzu komai an dawo masallatai, komai ya zama normal, alhamdulillah dai.
To alhamdulillah, yanzu muna magana da kai kana Turkiya kenan?
Eh, ina Turkiya kenan, birnin Istanbul ba.
Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
To amin an ba wasu fa sai an jima.
To madalla, sai an jima. Yadda muke tattaunawa kenan da masu bibiyar mu, da yake mun rasa Ibrahim Suleiman Bahagon Shagon 'yan sanda a shirin mu da muke gabatarwa. Bari mu nemi wato wani na ƙarshe shi kuma da zai ba da gudunmuwarsa. Akwai Muktar Muhammad Muktar. Bari mu gani ko za mu same ka, daga kai ne za mu karkare shirin, domin lokaci da ya kamata mu karkare ya riga ya zo. Inda kai ma za ka yi ba mu gudunmuwarka a daidai wannan lokaci na shi wannan shiri da muke gabatarwa. Ina ta ƙoƙarin haɗuwa da Muktar a daidai wannan lokaci, shi ma mu bai ba mu wato gudunmuwarsa a wannan. Kamar yadda na sanar da ku, za ku yi mana afuwa na rashin samun Bahagon Shagon 'yan sanda da mun fara hirar da shi tayo gangara, amma kuma daga baya ba mu same shi ba, kuma wato mun ta duba shi ba mu bai sake dawowa ba. Ta samun shi, bari mu gani ko za mu samu wanda za mu karkare da shi a daidai wannan lokaci. Akwai Aliyu Abubakar SG ko kuma to na samu wani wato Hamskila Baban. To ga Yusuf a wannan lokaci shi ba ko mutanen da yanzu kuma kamar ga Yusuf dai da na samu yanzu. Shi in Allah ya sa zai same shi, da shi dai za mu karkare, domin lokacin da za mu karkare shirin ya riga ya kawo. Kuma kamar yadda sanar da ku, za ku iya bibiyar mu a bbchausa.com dan
Alaikum assalam, Malam Muhammad.
To aminu alaikum salam Yusuf, bana ganin ka kuma ni ban sani ba ko me ya faru?
Ina ji ko network ne, barka mu da haka.
To barka dai, daga ina muke magana da kai?
Daga Libya.
Libya, to me za ka yi cewa harkokin wasannin matasa ta yadda za su samu ci gaban shi?
Wallahi muna jin daɗi tun kuma har sai da yake wannan wanda ka tambaya yanzu, sai da yake duk matasan da ya riƙe wannan sana'a yana riƙe kanshi kuma yana taimakawa yan uwan shi.
Na'am.
Wallahi muna ta jin daɗi.
Kai me kake?
Wallahi ina aikin blog ne.
Na'am.
Wallahi ina aikin blog kuma.
Da suke wasanni?
Ha?
Akwai matasan mu a nan da dama a Libya da suke yin wasannin kuwa?
A akwai, akwai.
To mun rasa shi kansa Yusuf, kuma ta da fatan za ku yi mana afuwa na wato rashin ci gaba da hira da Bahagon Shagon 'yan sanda. Mun dan sami wato matsala, za ku yi mana afuwa. Shirin mu na gaba insha Allah za mu kawo muku wani shahurin wato mashahurin wanda yake wasanni don faɗakar da matasan mu kan yadda za ka riƙe wasa ka kuma riƙe iyalai da kuma dukan wayanda suke tare da kai ka taimaka musu. Wannan wasan ya yi girman da ba inda ba zai kai ka a duniya ba, kuma za ka ga manyan mutane ma saboda dalilin.
Wasan wanda watakila ma kana zaune karabiti ba lalle ka gansu ba. Saboda haka ya kamata matashi in zai wa kansa wato gata ya kama wasan nan, ko da kana karatu ka kama wasan motsa jiki yana da amfani, zai sa ka samu lafiya a tare da kai. A nan muka kawo ƙarshen shirin, tare da fatan za mu tara a sati mai zuwa idan Allah ya kai mu na kawo muku kuma wani mashahurin wanda yake gabatar da wasa. Wannan karan da mun yi tuntubi Bagon Shagon 'Yan Sanda ne wanda yake gabatar da damben gargajiya. To kuma mun yi nisa da shirin aka samu matsala, tare da fatan za ku yi mana afuwa. Sai ku tara idan an jima zan kawo muku wato kai tsaye wasa tsakanin Barcelona da Athletic Bilbao tun daga misalin ƙarfe 8:30 a wasan La Liga da za su ci gaba da shi. Sai ku bi mu a bbchausa.com. Sunana Muhammad Abdu Mamman Skifatin Wada nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu, sai an jima ku.